الحمد لله رب العالمين وإله الأولين والآخرين، وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wani yammaci na Talata, 28 ga watan Shawwal na wannan shekara ta 1445 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yammaci na 7 ga watan 5 shekara na 2024 miladiya. A wannan masallaci Masjidu Rahma don ci gaba da darasi a cikin wannan littafin Riyadu Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. A darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na 119. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan babi na 120 daidai. Babi na 120, mala ya ce babu istihbabi tarki tarafu fil libasi tawadu'an. Babu istihbabi tarku tarafu fil libasi tawadu'an. Babi da ya zo akan falala da matsayi na nisantan tufafi masu tsada ko soyuwar nisantan tufafi masu tsada ba don komai ba sai don ƙaskantar da kai. Ma'ana, kana da dama ka sai kaya mai tsada, kana da dama ka sai kaya irin waɗanda masu kuɗi ke saya, kana da dama ka sayi yadi irin wanda manyan jagorori ko shugabanni ke saya, amma kai sai ka nisanci irin wancan dangin tufafin, ba don haramun ba ne ba, sai don kawai tawadu'an, ka kaskanta kanka, kake sa kaya waɗanda suke tsaka-tsaki, wanda da an ganka bara a rena maka ba, sannan kuma bara a ce ka fiye alfahari ba, baka sa kaya irin na alfahari ba, irin na jiji da kai ba, baka sa kayan da zai sa ka kake jiji da kanka ba cewa ka fi suwa ne, ka fi suwa ne. Soyuwar yin haka tawadu'an don kaskanta kai. Malai ce kar sabaka fi babi fadlil ju wa khushunatil aish jumalan tata'allaqu bi hadha bab. A babin da muka karanta a baya da yake magana akan falalan yunwa da kuma falalan talauci. Duk da wani professor koyaushe na ji kalmar nan, Allah ya ƙara masa lafiya, a Kano yake cewa ina yunwa ta ga falala, ina talauci ya ga falala. Abu mai falala shine ka zama mai wadata ko kuɗi suke da falala, amma a ce kuma Imamu Nawawi ka zo ka kulla babi ka ce wai falalan talauci. To mun bayyana a cikin hadisai da ya kawo, mun fahimci mai Imamu Nawawi yake nufi da falalan talauci ko da matsayinsa. To a wancan babi da muka karanta, malam ya ce jumloli da suke ta'aliki suka ta'allaka da wannan babi an karanta su dewa. Yanzu abun da ba a kawo a can ba shi zai kawo. Wato za ka iya haɗa bayanai da hadisai da malam ya kawo ƙarƙashin wancan babi da muka karanta da yake magana kan haƙuri da yunwa, ma'ana ka taƙaitu kan halaliyarka kada yunwa ta sa ka cin haram, sannan kuma da matsayi da darajar khushunatul aish, wato rayuwa tsaka-tsaki, kar ka yi rayuwa na alfahari, kar ka yi rayuwa na jiji da kai, falalan yin haka. Wannan babi da ya gabata an kawo hadisai da yawa a cikinsa wanda yake nuna wato soyuwar tarko libasi tarafuwan. A wannan babi mala ya kawo wannan hadisi, ya ce wa an Ma'az ibn Anas radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man taraka libasa tawadu'an lillah wa huwa yaqdiru alaihi da'ahu Allahu yawm al-qiyamati ala ru'usil khalaiq hatta yukhayyirahu min ayi hulal al-iman sha'a yalbasuha. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan Sahahahu al-Albani fi sahihi. Wannan hadisi an karɓo shi daga Ma'az ɗan Anas, Allah ta'ala ya ƙara yadda gare shi. Ma'az ɗan Anas ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qal, tabbas manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, man taraka libasa tawadu'an lillah, duk wanda ya bar ya nisanci wani irin dangin yadi ko kayan sawa, ba don sun fi ƙarfinsa ba, ba don ba zai iya saya ba, sai don tawadu'an lillahi, don kaskanta kai ga Allah, saboda yana jin sa irin wannan kaya zai iya sa shi girman kai, sa irin wannan kaya zai iya sa shi doro, sa irin wannan kayan zai iya sa ya ji shi ya fi suwane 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 suwane, ba ajinsa ba ne, bai iya mu'amala da su ba, bai hira da su ba. Saboda ya kaskanta kansa sai ya nisanci waɗannan kayayyakin don kar masu jawo masa girman kai, shine tawadu'an lillah. Wa huwa yaqdiru alaihi, yana da ikon ya saya, ba wai kayan sun fi ƙarfinsa ba, ba wai bai da kuɗin saya ba, sai don kaskanta kai ga Allah subhanahu wata'ala. To ga sakamakonsa ranar tashin kiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce da'ahu Allahu yawmal qiyamati ala ru'usil kala'ib. Ran tashin kiyama Allah ta'ala zai kira shi a bisa ainihin shaidar dukkan halitta, a ɗora shi kan wata kujera bisa wani tudu, kowa na kallonsa a gaban dukkan halittu, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, hatta yukhayyirahu min ayi hulalil imani sha'a yalbasuha. A bashi zaɓi a ce to ga nan irin mundaye na masu imani, irin kayan kwalliya, kaya na alfahari, kaya masu tsada, ga sunan na masu imani. Yau kai ma kana cikin masu imani, zaɓi irin kalan da kake so ka sa ka sa, saboda ka nisanci wancan a duniya. Mu ji wannan jama'a, a gaban dukkan halittu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a dandalin kiyama za a yi wa mutum wannan martabawa. A dandalin kiyama, yanzu a ce a iya taro na Arfa kawai a kira mutum a mai irin wannan, kowa na kallo, ai kaga daraja ta kai daraja. Balle a ce a dukkanin gaban dukkan ƴaƴan Adamu tun farko har na ƙarshe, a ɗaura mutum bisa kujera ta ainihin daraja ta girmamawa, a ce wane ɗan wane kenan, ga yanayin da ya rayu ciki, ya nisanci kaya masu tsada don ƙasƙanta kai ga Allah a duniya. Don haka a yau ga irin kayan ado da kwalliyan da dukkan 'yan aljanna bai wuce su shi za su sa ba, a ce maza ya zaɓi kalan da yake so ya sa, kowa na kallo, a sanya mai wannan kaya, a mai kwalliya, a mai ado, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga wannan ba ƙaramin daraja ba ne, ba ƙaramin alkhairi ba ne ba, a ce mutum duk kayan da sa su zai saka kake jiji da kanka ka nisance su. Abinda ake nuna mana kenan a hadisin. Mun karanta cewa a baya ga irin sifa da ya kamata suturan musulmi mai imani ya kasance, da tsawon rigansa, da tsawon wandonsa, da duk irin yanayin sifar rawaninsa, hatta gashin kan mutum ga yadda ya kamata ya zama da tsafta. To haka a duk kayan da za ka sa, in ka san wannan kaya za su sa ka girman kai, kar ka yadda ka sa su. Saboda Bahaushe ma ya ce girman kai rawanin tsiya. Saboda girman kai yana daga cikin sifofin shaiɗan. Inda za ka gane mutum yana sifantuwa daga cikin sifofin shaiɗan manya-manya guda bakwai, ya zama mai girman kai. Yana daga cikin abun da ya fidda shaiɗan aljanna mai girman kai. Allah ya ce masa izzul li Adam, ya ce wa mala'iku su sujada daga annabi Adam, Iblis yana cikinsu. Duk mala'iku suka yi sujada, Allah ta'ala ce illa Iblis astakbara wa kana minal kafirin. Iblis shi kaɗai ne ya yi girman kai, ya zama cikin butulai, ya zama cikin kafirai. Allah ya mai umarni ya ƙi bi. Da haka girman kai yana daga cikin mai sifofi na shaitan. Da haka idan sa riga ko hula ko takalmi ko sanya wani agogo zai sa ka alfahari, zai sa ka girman kai, ko da ka fi ƙarfinsa, ko da kana da ikon ka saya ka sa, ka ije shi gefe, ka yi amfani da tufa da sutura da kayan da bai sa ka girman kai ba, saboda kar ka sifantu da sifa irin na shaitan. Abin da hadisi yake koya mana kenan. Duk mutumin da ya kaskanta kansa a nan duniya, Ya nisanci duk abin da zai sa shi girman kai, to ran tashin kiyama zai ji daɗin sakamako da zai samu gun Allah subhanahu wataala. Kaɗan daga cikin manzon Allah ya gaya mana a nan, sai an ɗaga shi a gaban halittu gaba ɗaya. Allah ya sa a kira sunanka da babanka da kakanka, inda duk za a san ka, sai a ce to ga ainihin sakamakonka, ko ga irin yau girmamawa da za a maka, ga irin tambarin girma da za a maka. A ɗauko irin dukkanin ƙurel ɗin irin kayan kwalliya na ƴan aljanna a sa maka a gaban mai duniya gaba ɗaya tana kallo, tun farkon halitta har ƙarshen ta. Wannan hadisin Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, kuma Imamu Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan mai kyau. Haka Imamu Albani ya inganta hadisi, ya ce hadisi ne sahihi. Sai babi na 120, mala ya ce babu istihbabis tawassudi fil libas, babi da ya zo akan bayanin son mutum ya zama yana sa kaya tsaka-tsaki. Kaga ɗan uwan wanda muka fita kenan, kayan ka kai musulmi ya zama mai tsaka-tsaki. Me ake nufi da tawassud? Ba kaya na alfahari ba, sannan kuma ba kaya na kaskanci ba. Mun fahimta? Akwai kayan da za a ce wannan kafi ƙarfin irinsu, wannan kayan bai dace da kai ba, to ba irinsu ba. Akwai kayan da sa su kaskanci ne, sa su kamar wato nokewa ne daga barin ni'ima da Allah ya maka. Allah ya maka ni'ima, ka sa kayan da ya kamata sai ka ki, wannan ma ba a son haka. Khairul umuri awsaduha. Don babin da ya gabata ya nuna mana cewa ka nisanci kaya da zai saka girman kai, to kar kuma ya sa wai hakan ya mai da kai kana sa kaya na kaskanci. A'a, ba haka ba ne ba. Mun fahimta? Don haka babin sai malam ya biyo wancan babin da wannan babin don mu gane abin da ake so shine kai musulmi kullum al'amuranka ka zama mai tsaka-tsaki. Mun fahimta? Haka shari'a take tafiya. Manzala ce khairul umuri awsatuha, mafi alkhairin abubuwa ko al'amura shine tsaka-tsaki. Za mu je da abun yake. Mala ya ce wala yaktasiru ala ma yazri bihi li ghairi hajatin wala maqsudu shar'i. Kada mutum ya tsaya wato ainihin ya takaitu akan abun da bashi da buƙata akai. Ma'ana mutum ya takaitu kan abun da yake da bukatarsa, sannan mutum ya takaitu akan tufafi na shari'a wanda zai ishe ka ka sa kaya abun na ibadarka, ya zama kuma ka fita da ƙimarka, baka kaskanta kanka ba, baka sa kayan da za a rena ka ba. Hadisi da malam ya kawo wannan babi, an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha yuhibbu an yura atharu ni'matihi ala abdihi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahahahu al-Albani fi sahihi al-jami'. Wannan hadisi an karɓo shi daga Amr ibn Shu'aib, Allah ta daga babansa daga kakansa radiyallahu an, Allah ta'ala ya ƙara da gare shi. Qala Amru dan Shu'aib ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce inna Allah yuhibbu an yura atharu ni'matihi ala abdihi. Allah madaukin sarki yana son ya ga alamu gurabun ni'imomin ni'imar da yawa bawa. Kenan wannan baya nuna in Allah ya maka kuɗi ka ƙi sayan kaya da ya dace ka sa. In Allah ya baka kuɗi ka ci abinci da duk ya kamata kake sha'awarsa na halat. In Allah ya baka kuɗi ka sai abun hawa wanda ba na alfahari ba, daidai wa daida, mai kyau, lafiyayye, wanda za ka more rayuwarka da shi. In Allah ya baka kuɗi ka gina gidanka mai kyau. Mun fahimta? A zamanin yanzu ka haɗa sololinka wanda za ka yi ta shan AC safe, dare, rana, kullum ka ji daɗinka da kuɗin da Allah ya baka. Haka Allah yake so. Kada Allah ya wadata ka sai ka noƙe, kullum ka fito a talaka fito, kullum ka fito manyunwaci, kullum ka fito kayanka duk ba kyan kallo, jikinka haka. A'a, baka gode wa Allah bisa ni'imar da ya maka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan hadisi na Amru dan Shu'aib, Allah ta'ala yana so duk sanda ya ni'imta bawarsa ya maka arziki, to Allah na son ya ga gurbin wannan arziki a abincinka, a abun shanka, a suturarka, a makwancinka, a dukkan rayuwarka. Yin hakan yana daga cikin gode wa ni'imar Allah. Mafhum? In Allah ya baka, baka ci ba, baka sha ba, baka kyautata wa kanka ba, belle to ta yaya zaka kyautata wa wani? Baka gode wa ni'imar Allah ba kenan. Yana daga cikin gode wa ni'imar Allah, in Allah ya wadata ka, ya ga alamun ni'imar a jikinka.
Duk wanda ya ganka kuma ya ga lalle kai ni'imcecce ne, Allah ya ni'imta ka, to ka gode wa Allah kenan. Mun fahimci wannan magana, jama'a? Ashe wancan babi da muka wuce yanzu ba wai yana nufin shikenan Allah ya maka ni'ima kullum kake fitowa futuk futuk, wannan shine zuhudu, gudun duniya ba. Ka ƙi gidanka mai kyau, ka ƙi ainihin cin abinci mai kyau, ka ƙi samun abun hawanka mai kyau, kullum kana fama da tsohon mota, kana fama da turi da waye, duk jikinka bakin mai, alhali kana da ikon siyan sabo da za ka samu sauƙin sarrafawa. Mafu ka ƙi kyautatawa kanka, ba wannan ake nufi ba, ba wannan ake nufi ba. Allah in ya maka nima yana son me? Ya ga gurbin wannan nima tattare da kai. In ji wannan hadisi, a cikin wannan hadisi na Amru dan Shu'aib. Yana daga cikin kuma godewa Allah ka yi hakan. Yana daga cikin butulcewa Allah ka noke, ka ƙi nuna alamu Allah ya ni'imta ka. Allah ta'ala datar da mu. Wani hadisin Imamu Tirmidhi zai rawaito shi, ya ce hadisi ne hasan. Imamu Albani ya ce hadisi ne sahihi a cikin Sahihul Jami' ɗinsa. Sai babi na gaba shine babi na 122. Mala ce babu tahrimi libasil hariri ala rijal wa tahrimi julusihim alai wa istinadihim ilai wa jawazi lubsihi lin nisa. Wannan babi malam ya kulla shi kan bayanai kamar haka. Na farko yana bayani akan haramcin sanya tufan alhariri ga mazan musulmai. Duk wani namiji musulmi shari'a ta haramta masa ɗaura alhariri, sawa'un alharirin wandon alhariri, rigar alhariri, hulan alhariri, alkebba na alhariri ko rawani na alhariri, duk ba ka yi da shi ba. Sannan wa tahrimi julusihim alai, sannan an haramta maka kai namijin musulmi ya zama na an ɗinka maka kujeri, wato rigunan kujerun zamanka misali da alhariri, ko a maka borgon kwanciyanka da alhariri, ko mayafi malullubinka da alhariri. Mafhum? Duk wannan ba za ka yi da shi ba. Sannan wastinadihim ilai, kada a maka irin filon jinginan nan ko duk wani abu da zaka ke hutawa a kansa, kada a ma shi da alhariri. Ma'ana dai kai ka zama kana mu'amala da alhariri an haramta ma kai namiji musulmi. Mafhum? An haramta maka. Sannan wa jawazi lubsihi lin nisa, kuma babin zai yi bayanin halaccin su mata an halatta musu, wato maza kadai aka haramtawa aiki da alhariri ko sanya shi, amma matan musulmi ya halatta wannan su yi amfani da shi, su yi himar ɗinsa, su yi dogon rigansa, su yi dukkanin abin da suke buƙata na sanyawa da alhariri mata, amma maza wannan an haramta musu. وعن عمر بن وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تلبسوا الحرير فإن من لبسه في الدنيا لم يلبسه في الآخرة. متفق عليه. حديث عمر بن الخطاب الله تعالى يقرا masa yadda, Sayyidina Umar ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, la talbasul harira, ya ku mazaje musulmai, kar kuke sa kayan alhariri a jikinku. Fa inna man labisahu, ku sani duk wanda ya kuskura don yana da kuɗi sai yake sayo yadin alhariri ana masa jumfa da wando yana sawa, to lalle lam yalbashu fil akhirah, ba shi ba sa alhariri a lahira. Ya haramta wa kansa wannan, kaga jawo kansa matsala kenan, ya jawo kansa matsala don tufa ne wanda yake mai laushi, mai kyan kallo na alfahari. Don haka shi yasa aka hana kai namiji ka sa tufa ne wanda yake na ainihin alfarma, to kai sai aka hana ka sawa. Manzala ce in ka sa a nan duniya to bara ka sa a lahira ba. Hadisi ne muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito shi, wanda yake nuna haramcin ɗaura alhariri ga mazan wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka wa anhu qal sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul innama yalbasu alharira man la khalaqa la. Muttafaqun alaihi. A wani hadisi na sai na Umar din Allah ya kara masa yadda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce innama yalbasul harira, kadai masu sa alhariri a duniya cikin mazaje cikin musulmai su ne man la khalaqa la, waɗanda ba su da rabo a lahira. Marasa rabo a lahira su suke sanya tufan alhariri, saboda Annabi ya hana. Duk wanda ke aikata ko abun da Annabi ya hana ya mutu a kai, to ya nuna mara rabo ne a lahira. Allah ka tsare mu. Da haka duk kuɗinka, Duk damarka, duk wadatarka, bara ka je ka sai tufan alhariri ka yi mu'amala da shi ba, ka sanya shi ba, in kana son wato ainihin moran wannan a lahira, in kana son cin amfani da wannan a lahira. Da nan kaga wancan hadisin cewa ya kawai wanda ya ɗaura a duniya ba zai ɗaura a lahira ba. Wannan hadisin kuma sai nuna ba ma ɗaurawan kaɗai ba, kwata-kwata rabautar lahira mai sa alhariri baya rabauta. In an ce malla khalaqala, mara rabo a lahira, mara rabo kenan alharirin kawai. Sa alhariri na jawo mutum hasarar lahira. Abin da ake nufi, zai jawo mutum mai hasarar lahira. Ai in ka shiga aljanna kan to akwai alhariri, ba za ka kuma shiga a ce an hana ka ba. To kenan sa alharirin na yana nuna saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko saba wa manzon Allah yana hana mutum shiga aljannan gaba ɗayanta totally. To kaga babban illa, yana daga cikin manyan illoli ko babban illan da sa irin wannan ƙin kiyayewar ke jawo mutum shine hana samun rabo a lahira. Allah ta'ala ka tsare mu. Wa fi riwayatin, wani hadisin shi ma muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa fi riwayatin lil Bukhari, man la khalaqa lahu fil akhirah. Qawluhu man la khalaqa la ay la nasiba la. Malam ya fassara shi a wata riwaya na Imam Bukhari, man la khalaqa lahu ɗin nan fil akhirah, abin da ake nufi da shi shine man la khalaqa lahu ay nasiba la, mara rabo kwata kwata a lahira, wanda ba shi da rabo shi ke sa alhariri a duniya. Sa alhariri a duniya mara rabo ke yi, kuma yana sa mutum hasarar lahira gaba ɗaya. Ina fatan ba mu manta mai ma'anan alhariri ba ko? Mun fassara shi a baya don muna ta karanta hadisai a kansa. Shi yasa yanzu nake ta faɗa kawai, ina ga kamar duk mun fahimci kalmar alhariri. Mun faɗi irin sifan kalan yadin da irin kolonsa da yadda yake. To wannan shine ba a so duk wani tufa da aka ci ma wannan harir ne, ka nisance shi, kowane kwalo yake da shi, in kana son samun rabota ranar tashin kiyama. Haka wa Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man labisa al-harira fi dunya lam yalbashu fil akhirah, muttafaqun alayh. Hadisin Anas, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man labisa al-harira, duk wanda ya sanya tufan alhariri a nan duniya yana namiji, lam yalbashu fil akhirah, ba zai ɗaura wannan tufan ba a lahira. Muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi. Shi ma yana ƙara nuna rashin rabo ga duk mutumin da ya taurin kai ya sanya alhariri a lahira, a duniya. Abu ne da ya kamata a nisanta, don duk abun da zai hana ka samun rabota a lahira babu abu mafi hatsari irinsa. Ashe tufan alhariri abu ne mai hatsari gare mu, saboda yana iya mai jawo mana hasarar lahira. Allah ka tsare mu da hasarar duniya da lahira. Wani Ali radiyallahu anhu qal ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akaza hariran faja'alahu fi yaminihi wa zahaban faja'alahu fi shimalihi, thumma qala innal hazaini inna hazaini haramun ala dhukuri ummati. Sai na Ali, Allah ya kara masa yadda, ya ce ya ga manzon Allah da idanunsa. Wata ran manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki tufan alhariri sai ya riƙe da hannunsa na dama haka, sai ya ɗauki zinari, gol kenan, sai ya riƙe da hannunsa na hagu haka. Manzo Allah sai ya ɗaga su, sai ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna hazaini, kun ga waɗannan ababa ɗaya guda biyu, alhariri da zinari, waɗannan guda biyun haramun ala dhukuri ummati, amfani da su haramun ne ga mazajen wannan al'ummatawa. Abu nufi, haramun ne kana namiji musulmi ka sanya tufan alhariri. Abu nufi, haramun ne kana namiji musulmi ka ɗaura agogon gwal ko zinari, ka ɗaura zobe na zinari, mafu, ka ɗaura dukkanin wani abu, ko ka zauna a kan zinari, ko kake cin abinci a farantin zinari, ko kake shan abun sha a tagulla kofi na zinari, duk haramun ne. Manzala sallallahu alaihi wasallam sai da ya ɗaga su a gaban sahabbansa, in ji Sayyidina Ali radiyallahu an, ya ce kun ga waɗannan ababa ɗaya guda biyu haramun ne ga wannan al'umma tawa mazajenta su yi aiki da shi. Kaga wannan yana ƙara tabbatar da hatsarin da ke wurin amfani da alhariri.
Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi mai kyau, haka kuma Imamul Albani ya kawo shi a cikin Irwa'ul Ghalil, wanda ke nuna ingancinsa har yanzu a can wancan littafi nashi. Wani Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: hurrima libasul harir wa dhahab ala dhukuri ummati wa uhilla li inathihim. Hadisi mai babin, in ba mu manta ba, yana bayani kan abu biyu: kan haramcin sa alhariri ga mazan wannan al'umma ko da ainihin dogara a kai da zama a kai da shimfiɗa shi kwanciya a kansa, da kuma nuna cewa mazan kaɗai aka haramta wa banda mata ko. To wannan hadisi da muke karanta yana nuna mana halaccin su mata, ya halatta gare su su yi amfani da alhariri. Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce: hurrima libasul harir, kadai an halatta, an haramta tufafin alhariri ne, wa zahabi, an haramta amfani da zinari ne kadai, ala dhukuri ummati, kan mazan al'ummata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa uhilla li inathihim, amma an halatta wa matan wannan al'umma su sa alhariri, an halatta musu su yi amfani da gwal ko zinari. Mana ya halatta matarka ta sanya alhariri, ya halatta matanka ta sanya awarwaro na zinari, ta sanya ainihin abun wuya mafhum na zinari, ta sanya abun kunne na zinari, duk wannan ya halatta. Amma kai namiji haramun ne gare ka. Mun fahimci wannan jama'a? Wannan hadisin Imamu Tirmizi ya rawaito shi, kuma ya ce hadisi ne hasan sahih. Haka Imamu Albani ya ce hadisi ne sahihi a cikin mai Sahihul Jami' ɗinsa. Wani Huzaifata radiyallahu anhu qal: nahana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an nashraba fi aniyati adh-dhahabi wal fidda wa an na'kula fiha wa an lubsi al-hariri wad dibaj wa an najlisa alayhi. Rawahu al-Bukhari. Hadisi daga Huzaifatul Yamani, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Huzaifa ya ce nahana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hana mu an nashraba fi aniyati zahabi, mu sha abun sha a ƙwarrai na zinari ko kofuna na zinari. Annabi ya hana mu, in ji Huzaifa. Wal fidda, haka kuma mu sha ko mu ci a cikin akusai ko farantai ko kofuna na zina na azurfa, manzo Allah ya hana mu. Wa an na'kula fiha, ko mu ci a ciki. Wa an lubsil harir, haka manzo Allah ya hana mu sanya riga ko wando ko rawani na alhariri. Wa dibaj, da kuma dibaj. Dibaj shi ma mun yi bayanin sa, wani tufa ne mai kauri mai ɗauke da ainihin kwalliya. Mafhum? In gaba ɗaya dibaji ne ba ka sa ba, sai dai in kwalliya aka yi wa wannan dibaji ɗin, a ɗauki wani ɓangare ne aka yi wa wani kalan yaji daban kwalliya da shi, kamar da za mu ji halaccin haka dangane da alhariri ma a babuka da suke zuwa insha Allah. Mafhum? Amma duka tufan ta zama na dibaj ko duk tufan ya zama na alharir, to wannan manzon Allah ya hana mazajen wannan al'umma amfani da shi. Wa an najlisa alai, ko mu zauna a kai, wannan ma manzon Allah ya hana mu, in ji Huzaifatul Yaman, Allah ya da shi. Wannan hadisin Imam Bukhari ya ruwaito shi. Waɗannan hadisai duk muka mun karanta su duk a gurguje. Me yasa? Don duk abu ɗaya suke gaya mana, suna nuna mana haramci, haramci da halacci, me ya halatta, me ya haramta. Ma'ana gaba ɗayansu in ka tattara su hadisan suna magana akan cewa mazan wannan al'umma alhariri haramun ne amfani da shi a gunsu. Mun fahimta? Sannan kuma matan wannan al'umma, musulmai kenan, halat ne su yi amfani da alhariri, kamar yadda zinari, gol kenan, halat ne su yi amfani da shi, kamar yadda ke a gun maza kuma haramun ne. Mun fahimci wannan jama'a? Abinda babi ko hadisin duk suke karantar da mu akai kenan. Sai babi na gaba, wanda shine babi na 123. Mala ya ce babu jawazi lubsil hariri liman bihi hikka ko hakka. Babi da ya zo akan halaccin ɗaura tufan alhariri. Mu fahimci magana, mun yi ta karanta haramci haramci ko? To akwai lokutan da ya halatta namiji musulmi ya sa alhariri? Eh, akwai. A yaushe? Za mu ji a babin nan insha Allah. Babi da ya zo akan bayanin halaccin sa alhariri liman bihi hikka, Ga wanda yake da ciwo da ake kiransa alhikka. Ciwon hikka shine ciwon wato ƙaiƙayi da ƙuraje. Akwai irin ciwo da ke kama mutum wanda kaɗan za ka ga yana ƙaiƙayawa, sai ka ga wurin yana jini, ko ciwon borin jini ake cewa, ko irin wannan ne ciwon ciwo ɗin. To duk ciwo irin wannan da makamancinsa, ciwo wanda yake na fata, babu laifi ga wanda ya kama ya yi amfani da tufan alhariri. Me yasa? Saboda shi alhariri wani tufa ne mai laushi, tufa ne wanda yake mai daɗin sawa, baya bai da ga duk wanda yake da ciwo. Yanzu akwai yadin da in akwai ciwo a fatanka, in kasa zaka je yana damunka, zaka ji kamar yana fame ka, zaka ji kamar yana gurje ma fata. Amma shi alhariri, ko da wurin wato yayi ya fita, yayi fatan ta ɗaye, in alhariri ka ɗora a kai ba ka ji yana damunka ba. Da zaka ja shi haka, tsantsinsa da laushinsa, ba za ka ji ya fame ka ba, mana baya fame ciwo. Sannan malamai suka ce yana jawo sanyi, yana taimakawa fatan jiki ga waɗanda suke da wannan ciwon wurin samun sauƙi. Mun fahimta? Tufa ne na alfahari, tufa ne na jin na abun nan. To amma shi yasa aka ce ya halatta ga wanda irin wannan darura ta kama ya sanya tufan alhariri, amma kaɗai a lokacin daruran. Da zaran daruran ta kau, to shi ma fa haramcin ya dawo kenan. Hadisi da malam ya kawo annan babi, an Anas radiyallahu anhu qal: رخص رسول الله صلى الله عليه وسلم لزبير وعبد الرحمن بن عوف رضي الله عنهم في لبس الحرير لحكة كان بهما، متفق عليه. Anas ya rawaito hadisi, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rangwantawa Zubairu dan Awwam, ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashshir bil janna, da kuma Abdurrahman bin Auf, shi ma yana daga cikin al'ashara al-mubashshir bil janna. Waɗannan bayan Allah, sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam manya manya guda biyu, wanda tun a duniya an musu albishir da aljanna, sun haɗu da jarabawa na ciwon hikka a jikinsu. Mafhum? Ciwo irin wannan na wanda zaka kaikaya jini ya fito, kaga fata tana ɗayewa, na borin jini. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu rangwame da cewa su ɗaura tufan alhariri, saboda mun faɗi hikima ko fa'ida na alhariri a fata a jiki. Shi kaya ne mara kauri, kaya ne wanda bai gurje ciwo, bai fami ciwo. Mafhum? Sai manzon Allah ya musu rangwame da cewa su ɗaura wannan tufa saboda wannan ciwo nasu da yake tare da su. Malamai suka ce a nan an ainihin wato halatta wa namiji sa alhariri a wurare guda huɗu. Wuri na farko shine mutumin da yake da irin wannan darura. Duk mutumin da ciwo ya yawa a jikinsa, ko na kuturta ne yana ruwa, ko wani abu, ko na ƙaiƙayi, ko fatarsa ta samu damuwa, duk kayan da ya sa zai ji akwai zafi, duk kayan da zai sa zai ji yana fame shi. To irin wannan kaya mai laushi na alhariri ya haka ya halatta ya sa. Ɗaya kenan ko inda darura. Sai kuma mutumin da misali wuyar riga ne ko alkebba ce, sai aka ainihin ci bakin wannan alkebban da alhariri, aka mai kwalliya, wannan babu laifi. Ya tabbata hadisai da babu laifi don an yi kwalliyan alkebba da alhariri, tunda ba duka yadin ba ne, ko an yi kwalliyan wuyan riga da alhariri, babu laifi a kai. Mun fahimci wannan, jama'a? Sannan a wuri na uku shine amfani da alharirin da faɗinsa bai wuce arba'atu asabe ba, bai wuce faɗin yatsu guda huɗu haka ba. Ma'ana misali faɗin yatsu guda huɗu, watakila wani guri ya yanke, sai a face da shi kamar baji a sawa mutum, sai a toce wuri, a ɗinke inda ya ƙone ko wani abu, ko dai a sa kwalliyan da faɗinsa bai fi faɗin yatsu guda huɗu ba a yadin. Kaga wannan bai kai a ce ya kai kashi ko ɗaya cikin biyar ɗin kayan da ke jikinka ba. Ɗan ƙaramin abun da faɗinsa bai fi yatsu biyu ba, ko yatsu uku ko yatsu huɗu, kar ya wuce haka. Abun da hadisi ya tabbatar kenan. Mun fahimci wannan, jama'a? Na uku kenan ko? Na huɗu, wurin da aka halatta wa musulmi sanya alhariri shine, malamai suka ce inda liqa'il adu, idan aka haɗu da makiya, ko kuma a'a kuna gari ko kuna wuri ne wanda kun iso wuri ko kun zo taro ne da ku da makiya, za ku haɗu a wuri ta yadda idan kuka zo da wani kaya wanda yake ba irin wannan kayan da su, don su suna sa alharir, su suna sawa. To idan ya zama na sa alharir ɗin shi zai sa kuma su ganku da kurjini, su ganku a wadace kuke, ya halatta iya wannan wurin kuma ku sanya, ku haɗu da su don kar su rena ku. Mun fahimci wannan, jama'a? To a irin waɗannan wurare guda huɗu Ya halatta namiji ya yi mai amfani da alhariri, amma in ba irin wannan wurin ba, ka ajiye alhariri gefe sai ka je ka aljanna. Yana can dangi iri-iri na aljanna, ba ma irin saƙan na duniya ba. Mun fahimci wannan? Mun ji hadisai da suke ta ainihin bayani akan me rashin rabon duk mutumin da ya sake don yana da kuɗi ya ci gaba da aiki da irin wannan tufafi ɗin. Allah ta'ala ya datar da mu. Sai babi na gaba, wani hadisi ne malam ya kawo a nan ko, wanda muttafaqun alaihi ne, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Sai babi na gaba, malam ya ce babu nahayi an iftirashi juludin numur war rukubi alaiha. Babi da ya zo akan hanin shimfiɗa fata na dukkan namir. Dukkan an ce numur ana nufin wato ainihin jam'un namrin, guda ɗaya numur, ka ce damisa. Bara ka ce don kai ƙaura ne, in dai kana musulmi kake sa kaya riga amma ɗinkin rigan damisa ko wandon fatan damisa kake fita da cikin mutane ba, ko amma sallaya na fatan damisa kamar buzu kenan ko, ba a buzu a zauna na damisa, ba a buzun damisa a yi sallah a kai. Irin waɗannan, irin wannan dabba ba a sa kayansa, bara a ma hulansa ka sa ba, bara ka yi rigansa ka sa ba, ba a haka, ba a kuma shimfiɗa a kwanta a kai. Warrukubi alaiha, kuma ba a hawa a kai a zauna. Kar a ma kujera da yadin damisa kake zama a kai, shari'a ta hana in kai musulmi ne. Mun fahimci wannan jama'a? Ba kuma damisa kaɗai ba, dukkanin abubuwa da suke danginsa, zi'ab, duk abin da yake farauta yana shiga wannan ƙarƙashin wannan hukunci. Sai malamai suka ce karhancin ko hanin ya fi ƙarfi musamman a fata irin na kare, tunda kare musamman an nuna illarsa da irin matsalar da yake da shi. To kuma dukkan dabbobi waɗanda suke irin wannan dangi, wannan layi, masu farautar juna, masu cinye juna, wanda ake kiransu zi'ab, to bara ka zo ka yi shimfiɗa da fatarsu ba, ka kwanta ko ka zauna a kai ya zama wurin zamanka, ko ka ainihin ɗinka riga ka da shi ko wandonka da shi, bara ka yi wannan ba, an hana. Wa an Mu'awiyah radiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tarkabu kazzan wala nimar. Hadisun hasan, rawahu Abu Dawud wa ghayruhu bi isnadin hasan, sahahahu al-Albani fi sahih al-Jami. Hadisi daga Muawiya, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la tarkabu kazzan, kar ku ke hawan alkazzu. Kazzu shine karen ruwa. Ruwa yana da kare, akwai wani irin dabba mai sifan kare na ruwa, mun fahimta, shi ake kiransa alkazzu. Yana fitowa tudu amma bai jimawa ciki, ya fi rayuwa a ina? A cikin ruwa. Galibi wasu malamai suka ce in zai mutu yakan fita, in ciwon ajali ya kama shi yana mutuwa a waje, a tudu ne. Wasu suka ce a'a, ana samun gawakin sa ta a ruwan. To dabba ce dai wanda ake kiransa mai karen ruwa. In ka gan shi exactly kare haka yake. Yana daga cikin karnuka ko dabbobin ruwa da aka karhanta cin su, irin su karen ruwa, irin su al'insaniya, mami watan ruwa, mafhum. Akwai irin nau'ukan dabbobin ruwa da aka karhanta cinsu saboda suna kama da, akwai mai kama da mutum, akwai mai kama da kare, akwai mai kama da alade, kinzirul ma'i, duk an karhanta cinsu. Aladin ruwa akwai su suma, wanda cikin ruwa yake, dabba ce na ruwa, amma in ka fito da shi za ka gan shi alade zalla, za ka yanka shi duk kitse ne a jikinsa, kuma yana da illa ne namansa in kana cinsa. Mun fahimci wannan? To akwai nau'ukan dabbobin ruwa da aka karhanta cinsu. To wannan kaz shi ma an me aka ce ba za ka ɗauko shi don yana sifa da dabban da aka hana na tudu. Duk da wasu malamai sun yi istisna'i, sun kawo bayanai na halaccin mu'amala da shi, amma dai wannan hadisi ingantacce ya nuna me manzala ce kar a yi amfani da fatarsa, kar a yi amfani da fatan nimar. Bara ka ainihin don kai jarumi ne ka ɗauko zaki ka feɗe ka ce kana zama akan buzun zaki ko kana kwanciya kan buzun zaki, ba a haka. Ko a ɗinka maka wani abun nan, yar riga ta zaki kake ɗaurawa a saman falmara ko na zaki kake sawa, kar ka yi wannan kai musulmi, kar ka zauna a kai, kar ka sa shi a matsayin tufafin sawa. Mafhum? Wani hadisin hadisi ne mai kyau, Abu Dawud ya kawo shi da ma waninsa daga cikin marwaita da isnadi mai kyau. Imamul Albani ya kawo shi a cikin Sahihul Jami' wanda ya ce hadisi ne ingantacce. Wani Abi Malihin an abihi radiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah, naha an juludi siba, Ya hana amfani da ainihin fatun asiba. Kamar yadda muka ce asiba dukkan dangin dabbobi da aka karanta cin naman su, irin su zaki ɗin, irin su kerkeci, irin su kare wanda haramun ne ya bayyana, irin su kura da makamantan waɗannan dabbobi, mafhum, wanda ba sa daga cikin bahimatul an'am. Kaga bahimatul an'am su ya halatta ka yanka ka ci, kamar yadda ya halatta ka yanka ka ci, ya halatta ka yi amfani da mai fatan su. Za ka yi buzu na rago, buzun akuya, ka zauna a kai, mafhum. Za ka yi amfani da fatan sa ko na raƙumi a ɗinka maka riga ko abin nan wando, abin nan sulke, ko a ɗinka maka takalma da shi, ko amma duk abin da ake iya sarrafa fatan da shi ya halatta ka yi amfani da shi cikin bahimatul an'am ɗin nan. Amma wanda ba a halatta maka ci ba, to wannan baraka yi amfani da su ba. Wani hadisin Abu Dawud ya rawaito shi da Imam Tirmizi da Imam Nasa'i da ainihin asanidai wanda suke ingantattu. Haka wa fi riwayatin Tirmizi naha an juludi siba an tufrasha, manzala ya hana ake maida fatun zakuna shimfiɗa ko abun shimfiɗawa, na a zauna abun shimfiɗawa, a kwanta abun shimfiɗawa, a ainihin kishingida, duk ba za a yi amfani da shi ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai babi na gaba, mala ce babu ma ya kulu iza labisa sauban jadidan aw na'alan aw nahwihi. Babi da ya zo kan abun da mutum zai ce idan ya samu sabon tufafi, ma'ana ya samu sabuwar riga, ko ya ɗinka sabon wando, ko ya samu sabon hula, ko ka sai sabbin takalma, ko ka samu sabon agogo, duk wani abu da za ka sa sabo, ba wai dama tsohon kayanka ne ba, to akwai zikiri da addu'an da ya kamata ka yi. Wannan addu'a wannan babu ya zo da shi. Mu gane abun da kake ci, abun da kake sha, abun da kake ɗaurawa, duk nimomin Allah ne ko? In Allah ya ga dama duk sai su kafe. In Allah ya ga dama sai ka fito ka rasa ruwan sha, sai a wahala a ɗauke wutan nefa, rijiyoyi su kafe, ba ruwan bohol, ba na rijiya, ba ko ina ko? Sai a rasa yadda za a yi. Allah ta'ala ya ce, a fara'aitumul ma'a allazi tashrabun a antum anzaltumu minal muzni am nahnu munzilun. Ku bar labari mana, ruwan da kuke sha nan ku ne kuka saukar da shi daga sama ko Allah ya saukar? Allah ne ya saukar. Allah ya ce law sha'u ja'alnahu ujajan, da mun ga dama bayan mun saukar din sai mu sanya shi mai zartsi wanda bare shawu ba. Allah da ya ga dama sai ya sanya ruwan gaba ɗaya ruwan kanwa ko ruwan gishiri, amma Allah da hikimarsa sai ya yi tekuna da wancan kalar ruwan wanda ba za ka iya sha ba, sai kuma ya yi ma'un azab, ruwa mai daɗi, ma'un furat, wanda shi ne ya yi hanyoyinsa. In ka tona rijiya sai ka samu idaniyan, in ka tona bohol ka samu idaniyan, mafhum. Wasu koguna ƙananu, ƙoramu ƙananu suna gudanar da irin wannan ruwa wanda za ka iya sha. Allah ya ce da ya ga dama duk ruwan duniya sai ya zama na kanwa ko na gishiri, ta ya za ka yi ka rayu, ta ya za ka yi ka sha? Ba zai shawu ba, mafhum, ba zai shawu ba. To ni'imar Allah ne subhanahu wa ta'ala. Sannan duk abin da kake ci ni'ima ne ta Allah. Afara'aytum ma taharsuna antum tazra'unahu am nahnu zari'un law nasha'u ja'alnahu hudaman fazaltum tafakkahun. Allah ya ce abin da kuke shukawa, kana gadaran ka yi huda ka shuka, to mun ji kai ka shuka, kai ka tsirar ne? Allah yana tambaya, da ka shuka kana maganan ka noma, kai ka tsirar, kai ka girmar, kai ka sa yayi zangarniya, ya fito, yayi kyakya, yayi idanu, yayi ƙwaya. Waye wannan aiki na Allah ne subhanahu wataala. Kai sababi kawai ka riƙe, ko ba ka ba ne ba? Ashe ni'imomi ne duk na Allah. To haka duk tufafi da ka sa, kar ka manta nima ne na Allah. Allah ya ga dama sai kai shekara ga gagara canza riga, ko ba ka ba ne? Kuma kullum kana fita nema fa, kai ta bugawa ka samu ka sai yadi dan 500,000 ka ɗinka, wallahi Allah ga dama sai ka gagara shekara ko sama da haka. To ashe duk sanda Allah baka dama kai sabon wando ko sabon riga ko sabon takalmi ko sabuwar hula, kar ka mance wannan nima, ka gode wa Allah. Abinda hadisin yake jan hankalin mu akai, babi yake jan hankalin mu akai kenan. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah ya ce, izastajadda thawban, ay manzon Allah ya kasance shi kansa, mu je da manzon Allah yake yi. Manzon Allah ya kasance duk sanda izastajadda thawban, in manzon Allah ya samu sabon kaya na sawa, abun da yake shine sammahu bismihi, sai annabi ya kira wannan kayan da sunansa. Imamatan, in rawani ne sai ya ce Allah, wannan rawani da ka bani. Qamisan, in riga ce, sai ya ce Allah, wannan riga da ka bani. Rida'an, in mayafi ne, sai ce Allah, wannan mayafi da ka bani. Ya kulu, a cikin addu'ansa a manzala sai ya ce Allahumma lakal hamd, Allah, dukkan yabo da godiya gare ka yake. Anta kasautanihi, kai ka tufata ne wannan riga. Allah, kai ka tufata ne wannan wando. Allah, kai ka tufata ne na iya siyan wannan hula. Allah, kai ka tufata ne na iya siyan waɗannan takalma. Ya Allah, as'aluka khairahu, ina roƙonka alkhairin wannan kaya, ko ina roƙonka alkhairin wannan riga da na samu sabo, ko ina roƙonka alkhairin wannan wando da na samu sabo, ko wannan hula da na samu sabo, ko wannan takalma da na same su sabbi. Wa khaira ma suni'a la, da alkhairin da aka yi su domin sa. Wa a'udhu bika, Allah, ina neman kariyarka da tsarinka, min sharrihi, da sharrin wannan riga. Sai ka ambaci abun in riga ce, in kuma riga da wando ne, ka ce Allah, wannan riga da wandon, ka ga ka faɗi wannan riga da wandon. Mun gane jama'a? Alkamis was sirwal ka faɗa, ko haza thawb, in riga da wando ne ka faɗi haka ya wadatar. Allah, ina roƙonka, ina neman kariyarka daga sharrin wannan tufa, wa sharra ma suni ala, da sharrin da abun da aka yi shi domin sa. Mun fahimci wannan jama'a? Malamai suka ce in kai wannan addu'a, dukkan rigan, duk yadda kayan ya ma kyau, in ka fita, ko da mai kambun baka ya gan ya magana kanka, bai cutar da kai ba. Amma ka iya sayan hula ka kafa ta ta ma kyau, in ka fita wani mai kambun baka ce kai wane wankan kan nan yayi, a ranar sai ka kamu da zazzaɓi, sai asibiti. Sanadiyan hula ta jawo ma fitina, ko bai jawo maka ba? Saboda wani mai kambun baka ya yaba. Mun fahimci wannan? Ko ka sa kaya sai ka fito mai kambun baka yayi maganan ka, sai ya cutar da kai, jikinka ya kama samun damuwa, fatan da duk inda kayan ta taba kaga ka kamu da wani ciwo da baka sani ba. Mafhum? Ko ka sa takalmi sai ka je kawai ka je ka gurɗe, ka samu mai gurɗewa, ko ka samu kariya ko wani makamancin haka. To duk wani sharri na tufan da zai iya jawowa, in kai wannan addu'a, Allah ta'ala sai ya kare ka. Mun fahimci wannan jama'a? Shi yasa duk wani abun nima da ka samu, ka gode wa Allah akai, kuma ka nemi alkhairin abun gun Allah, ka nemi kariya daga sharrin abun Allah subhanahu wataala. A gurguje kenan bayanan babin da abun nan misalai ne muka ɗan yi kaɗan. Duk wani abu na nima da ka samu, ka gode wa Allah akai. A haka za ka zama mai ba da godiya akan nimar Allah, sai Allah ya ƙara maka. Da Allah ya ce la in shakartum la wa in ta'azzana rabbuka la in shakartum rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. In ka zama mai yawan godiya kan duk abun da Allah ya maka, to zaka ga ni'imar din kullum tana karuwa insha Allah. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi da Imam Tirmizi, kuma ya ce hadisi ne hasan. Sai babi na ƙarshe, mala ya ce babu istibabil ibtida bil yamin fil libas. Babin ya zo kan ana so duk abun da zaka sa ka fara sawa da dama. Mun karanta babin a baya ko? Malam ya kawo ne saboda ya cancanta a mana tuni, tunda an yi magana kan tufa-tufa. In ka zo zaka sa wando, me ya kamata? Ka samu sabon wando, wace kafa ya kamata ka fara zurawa wannan sabon wando? Kafar dama. Mun fahimta? Sabbin takalma zaka sa, wani kafa ya kamata ka fara sawa? Kafan dama. Sabuwar riga zaka sa, ka fara sa hannun dama. Duk wani abu da zaka sa sabo, ka fara da me? Da hannun dama. Haka tsohon ma, kamar yadda a tsohon muka karanta duk kayan, duk sanda zaka sa kaya ko zaka cire sa takalmi ko zaka yi tsarki, ka fara da dama, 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 dama. To haka a sabon kaya ake so mutum ya kula da waɗannan laduba, sai kaga kullum insha Allah yana samun alkhairai tare da shi. Mala ya ce hazal bab qad taqaddama maqsuduhu wa dhakarna al ahadith as-sahiha fi. Wannan babin wato ainihin manufan kawo shi ya riga ya gabata, don an riga mun karanta babin da hadisai a baya. Kawai ya kawo shi a nan saboda mu gane misali abun da ake so duk sanda ka samu sabon kaya ko. Ai haƙuri, mun tsawaita da yawa, ina ta gudu ne wai mu iso mu karisa wannan littafi din insha Allah. Abun da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada a kai, kurakurai Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.